Abin da littafi ya ce to shari'a kenan, abin da hankali ya faɗa akal kenan. To shi kwa Jazairi na cewa wa nahanu lil shar'i hukumun in ya qul naquli, wa nahanu lil shar'i hukumun in ya qul naquli. Kuna gani ko? Fal husnu bil ra'ayi ko bil aqli wa taqbihi awqa'ahu. Fal husnu bil aqli wa taqbihi awqa'ahum wa nahnu lil shar'i hukumun in yaqul naquli. Haka Shehu Jazairi ya faɗa. Ganin kyan abu da hankali ko ganin munin abu da hankali shi ya halakar da Mu'tazilawa, su ga wannan abu mai kyau ne, su ga wannan abu ba mai kyau ba ne. Saboda haka hankali suka saka a gaba. Mu kuwa Ahlus sunnati muka ce li shar'i hukumu, hukunci ya tabbata ga shari'a. In ya kul, in shari'a ya ce wannan abu kyakkyawa ne, sai mu ce kyakkyawa ne. In shari'a ya ce da mu wannan abu mummuna ne, sai mu ce wannan abu mummuna ne. To kuma daidai har yau daɗa daje muku da magana da Shehu na Ɗahir ya faɗa bai rama akan ganin kyan abu da hankali, wanda hankali ya ga abin nan daidai ne, daban ne da abin da shari'a za ta ga kyansa. Dan ina cewa akan wannan magana, ina cewa wa alam biza jahala allazi tasawwara ala al-ghuyubi fara al aqara yara min duni shar'in al-qabila qabiha wal hasan ay indahu ولو رمينا برسن في جدل لم يجزم الأقل لما تعارض التلادي في ذا حكما لأوجه من نظر حكيمي. إذن فلا معرفة التعريب للكفر ممكن ولا إيقان وجوبه قبل مجيء الكتاب. Kun ji abin da Shehu Ɗahi ke hankali a taƙaice ya ce ba zai iya gano abu kyakkyawa ba ne ko mummuna ne sai shari'a. Don ike cewa kamar misalin mai susar ƙazuwa ne, kuma ya ce in dan a ce za a sarauta hankali ya ga kyan abu ko ya ga munin abu, sai Shehu yake bayan da za a yi mu ga munin zina. Hankali ba zai gano munin zina ba, don saboda zina aiki ce wacce za a yi ana jin daɗi. Shi kuma hankali abin duk da za ka ji daɗi, ko miya ce mai daɗi ko sukari ko zuwa, ba zai ce ba kyau ba. Duk abin da jiki zai ji daɗi da shi, hankali ba zai iya cewa wannan abu haram ne ba. To saboda ka za ka iya rabewa ga abin da yake mai daɗi amma an ce ya haramta, har a ce za a kashe kama a kansa, in ka yi za a kashe ka. Hankali zai ga wannan abu yaya zai zama haka? To saboda haka hankali ba zai iya rinkan komai dangane da kyau ko muni ba. A takaicen abin ne ya faɗa ke. To saboda haka nan dai ina ta kira a ta ƙoƙari a ilimi.